An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na sha'awar siyan ɗan wasan tsakiya Dani Olmo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ta City Pep Guardiola ya daɗe yana sha'awar yanayin iyawa da gwanintar ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Sipaniya. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta shirya miƙa tayin euro miliyan 75 zuwa euro miliyan 80 domin siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Victor Osimhen. Kuma an bayyana cewa ƙungiyar a shirye suke su yi duk mai yiwuwa domin ganin hakan ya faru. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na kallon ɗan wasan baya Dean Huijsen a matsayin wanda za ta iya nema, yayin da ƙungiyoyin Chelsea, Liverpool da Arsenal su ma suke sha'awarsa. An bayyana cewa duk ƙungiyar da take son ta sayi ɗan wasa Huijsen a cikin sauƙi za ta iya mallakarsa akan fan miliyan 50. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na ƙasar Sipaniya zai fi son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan har suna son ɗaukarsa. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Liverpool da Arsenal suke son biyan kuɗin sayan Huijsen. Har yanzu dai suna dagewa domin tabbatar da hakan. An bayyana cewa ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yanke hukunci akan neman ɗan wasan nan ba da jimawa ba. Haka zalika a nan ma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na ƙoƙarin yin kutse a zawarcin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich take akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wato Florian Wirtz. An bayyana koci Pep Guardiola na son siyan ɗan wasan a matsayin wanda ka iya maye masu gurbin Kevin De Bruyne. A nan kuma an rawaito cewa ɗan wasan gaba Roberto Firmino na shirin barin ƙungiyar Al Ahly ta ƙasar Saudi Arabia. Tare da ɗan wasan gaban yana matuƙar sha'awar komawa buga ƙwallon ƙafa a ƙasarsa ta haihuwa Brazil. An bayyana ƙungiyar Flamengo na cikin ƙungiyoyin da ke sha'awar son ɗaukarsa. A nan kuma a wani furci da ya koci Carlo Ancelotti ya bayyana cewa sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mai zuwa Xabi Alonso baya buƙatar wata shawara daga gare shi domin shi babban koci ne. Ancelotti ya ƙara da cewa Alonso yana da komai domin ci gaba da zama babban koci. Haka zalika Carlo Ancelotti ya bayyana cewa zai kasance babban masoyin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har abada, inda ya ƙara da cewa bai taɓa tunanin zai zama kocin ƙungiyar ta Real Madrid ba na tsawon shekaru 6. Don haka dole ne ya gode wa kulab ɗin na Real Madrid, in ji Ancelotti.